Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da dare, sannu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV yau Talata 21 ga watan Mayu na shekarar 2024 da muke a ciki, miladiyar Annabi Isa alaihi salam, wanda ba shi da bambanci da 13 ga watan Zulƙada na shekarar 1445 hijirar ma'aiki annabin tsira annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madinatul Munawwara. Ga labaran duniya, sai dai kafin sannan ga muhimman kanin su. Babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta roƙi haɗin kai Peter Obi da Kwankwaso don tunkara zaɓukan shekarar 2027. Wata dokokin jihar Kano ta dawo da dokar da ta rarraba masarautun jihar don yi mata kwaskwarima. 'Yan ta'adda sun kashe sama da mutane 40 a wani ƙazamin hari da suka kai jihar Filato. Idan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, shugaban Amurka Joe Biden ya sake jaddada matsayarsa na kare Isra'ila. Can kuwa ɓangaren wasanni, Vincent Kompany na cikin waɗanda Bayern Munich ke zawarci, yayin da Ingila ta cire Rashford daga cikin gayyatar Euro 2024. To masu kallon mukanin kenan, sai ku gyara zama don jin labaran bi da bi. Ni ne Sha'ibu Abdullahi. Gwamnatin tarayya ta ƙara yawan kuɗaɗen da ta ƙara a matsayin mafi ƙanƙantan albashi daga naira 48,000 zuwa naira 54,000. Wannan ya biyo bayan ƙarin da gwamnatin ta yi na kashi 35 da kashi 25 na ma'aikatanta a ranar 1 ga watan Mayu. To sai dai da alama ƙarin ya ƙara hasala ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC, wanda ke ci gaba da hankoran lallai lallai albashin sai ya kai naira 615,000. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta yi gargaɗin masu ta'amali da man ƙara hasken fata mai matuƙar illa, wato Caro White. Gargaɗin hukumar na zuwa ne bayan hukumar da ke sanya ido kan ingancin kayayyaki ta Turai RAPEX ta janye man bilicin ɗin daga kasuwannin yankinta. Hukumar NAFDAC ɗin a saƙon da ta wallafa a shafinta ta yi gargaɗin cewa man shafawan na ɗauke da sinadarin da zai iya yin babbar illa ga jikin ɗan adam. NAFDAC ta shawarci masu amfani da man ƙara hasken na Caro White da su yi gaggawar denawa. Ta ce duk da babu wannan cikin abubuwan da suka haramta shigowa da shi nan gida Najeriya, amma akwai buƙatar masu shigowa da shi da masu rarraba zuwa kasuwanni maza maza su bari. Mai magana da yawun ƙungiyar matasan jam'iyyar PDP na ƙasa Darren Gliston Akinyi ya roƙi Peter Obi, ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar Labour Party a zaɓukan shekarar 2023, da ya haƙura ya dawo jam'iyyar PDP. Mr. Akinyi ya bayyana cewa yana da muhimmanci Obi ya farfaɗo da alaƙarsa ta ainihi da Atiku Abubakar, kana ya sake koma jam'iyyar PDP gabanin zaɓukan shekarar 2027. Shugaban matasan ya yi wannan jawabin ne yayin hirar da ya yi da Laji ta wayar tarho a ranar Litinin da ta gabata. Bayan Obi, Akinyi ya kuma roƙi Rabiu Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP da sauran manyan 'yan adawa da su haɗa kai wuri guda su marawa Atiku Abubakar baya. Ya ce lokaci ya da 'yan adawa za su dunkule wuri ɗaya domin su goya ma Atiku baya domin kawo ƙarshen mulkin jam'iyyar APC a zaɓukan shekarar 2027, ba don komai ba sai don kishin talakawa. Dan ba manta ba, Peter Obi ya gana da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da wasu daga cikin ƙusosin jam'iyyar PDP a makon da ya gabata. Majalisar Dokokin Jihar Kano za ta yi wa dokar da ta rarraba masarautun jihar zuwa gida biyar gyare-gyare. Kakakin Majalisar Dokokin Jihar Kano Honorable Lawal Usaini Dala shine bankaɗo batun masarautun a zaman su na yau. Ya ce dole ne a yi wa dokokin garan bawul saboda an tafka kurakurai a lokacin da aka kafa su. Dan ba ku manta ba, tun daga shekarar 2019 tsohon gwamnan jihar Kano ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje ta karkasa masarautun zuwa gida biyar: Gaya, Ƙaraye, Bichi, Rano da kuma babbar masarautar jihar. Daga bisani kuma gwamnatin ta tsige tsohon sarki Sanusi Lamido Sanusi tare da naɗa ɗan uwansa Aminu Ado a matsayin sabon sarki. 'Yan bindiga ɗauke da muggan makamai sun farma a ƙauyen Zurak da ke gundumar Bashar ta ƙaramar hukumar Wase a jihar Filato. Bayanai daga mazauna yankin sun ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 5 na yammacin ranar Talata, inda suka hallaka akalla mutane 40, ciki har da jami'in bijilante. A cewar su, bayan faruwar lamarin sun gaza bayar da rahotanni ga jami'an tsaro sakamakon rashin kyakkyawan yanayin sadarwa a yankin. Shafi'u Sambo shine shugaban ƙungiyar ci gaban matasan yankin, ya tabbatarwa da jaridar Turanci ta Daily Trust faruwar lamarin. Ya ce 'yan bindigan sun je ƙauye ne akan babura ɗauke da muggan makamai suka fara harbin kan mai uwa da wabi. Kawai yanzu dai rundunar 'yan sandan jihar bata ce komi ba akan lamarin. Masu kallon mu, kada ku manta, waɗannan labaran suna zuwa muku ne daga ɗakin watsa labarai shirye-shirye na Dimokuraɗiyya TV. Za ku iya bibiya mu a shafinmu na Facebook Dimokuraɗiyya.
Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sadarwa Facebook, YouTube, Instagram, TikTok a Dimokuraɗiyya TV. Sai shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.
Kotun Ƙoli ta halasta ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗaɗe har zuwa watan 12.
To madalla, barkam da dawowa. Jirgi mai ɗauke da fasinjoji 211 da ma'aikatan jirgin guda 18 ya sauka a Bangkok cikin gaggawa da misalin ƙarfe 3:45 na rana kwatankwacin lokacin Najeriya. Mutum ɗaya ya mutu a jirgin da ya tashi daga London zuwa Singapore da ya gamu da gargada mai tsanani, in ji kamfanin zirga-zirgar jiragen sama na Singapore a yau Talata, inda bisa dukan alamu jirgin ya tsunduma na tsawon mintuna kaɗan kafin aka karkata shi zuwa Bangkok ɗin, inda jami'an agajin gaggawa suka garzaya domin taimakawa fasinjoji da suka samu raunuka. Jirgin ya tsaya a kan kafa 31,000 da mita 9,400 ƙasa da mintuna 10 kafin ya saurin saukowa, inda ya sauka a Bangkok cikin ƙasa da rabin sa'a. Saukowar sa ke da wuya lokacin jirgin yana daidai tekun Andamana zuwa Myanmar. Har ila yau a labaran wajen Najeriya, babban mai gabatar da ƙara na kotun duniya ICC Karim Khan ya nemi izinin kotu kan bayar da sammacin kamo Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da ministan harkokin tsaron ƙasar Yoav Gallant da kuma wasu shugabannin Hamas guda uku bisa zarginsa da hannu wajen aikata laifukan yaƙi a Gaza tun daga ranar 8 ga watan Oktoba bara zuwa yanzu. Tuni dai gwamnatin Isra'ila da na Hamas suka ciciki shirin na kotun ICC, wanda ƙungiyar ta bayyana a matsayin shirinta na daidaita azzalumai da kuma waɗanda aka zalunta ta hanyar neman kama jagororinsu a ɓangarorin babu su cikakkun hujja. Dangane da neman kama Netanyahu kuwa, Hamas ɗin ta bayyana cewa an yi jinkiri matuƙa wajen ɗaukar mataki, la'akari da tsawon lokacin da Isra'ilan ta shafe tana barin wuta a yankin Gaza tare da kashe mutane, ciki har da ƙananan yara da mata. Shugaba Biden ya sake jaddada matsayarsa na kare Isra'ila sa'o'i kaɗan bayan fitar da wannan rahoton. Idan labaran ya koma babin wasanni, abin mamakin kocin Burnley Vincent Kompany mai kimanin shekaru 38 na cikin waɗanda ake ganin za su iya maye gurbin Thomas Tuchel a ƙungiyar Bayern Munich. Vincent Kompany shine jagoranci Burnley har zuwa karkare gasar Premier bana in bata kai labari ba bayan da ta faɗa cikin 'yan ukun ƙasan teburi. Burnley ta kammala gasar ne a mataki na 19 da kimanin maki 24. A wani labarin kuma, hukumomin ƙwallon ƙafar Ingila sun cire sunan ɗan wasan gaban Manchester United Rashford daga cikin jerin 'yan wasan da za su buga mata wasannin Euro 2024. Ƙarin 'yan wasan da ba sa cikin jerin 'yan wasan sun haɗar da Jadon Sancho da Raheem Sterling da Jordan Hernandez da sauran 'yan wasanni shida da suka gabata. To masu kallon, abin da ya samu kenan, sai dai kafin sallama da ku ga bitar mai Kano. Tun da farkon shirin kun ji cewa babban jam'iyyar adawa ta PDP ta roƙi haɗin kan Peter Obi da Kwankwaso don tunkara zaɓukan shekarar 2027. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta dawo da dokar da ta rarraba masarautun jihar Kano don yi mata kwaskwarima. 'Yan ta'adda sun kashe akalla mutane 40 a wani ƙazamin hari da suka kai a jihar Filato. Da labaran ya tsallaka wajen Najeriya, tuni kun ji cewa shugaba Biden ya sake jaddada matsayarsa na kare Isra'ila. Can kuwa ɓangaren wasanni, tuntuni kun ji cewa Kompany na cikin waɗanda Bayern Munich ke zawarci yayin da Ingila ta cire Rashford cikin gayyatar Euro 2024. Za ku iya bibiyan ma shafin na Facebook Demokuraɗiyya ko kuma tafa mahara shafin na intanet www.demokradiyya.com.ng wanda za ku iya samu ɗan kuna salula. A madadin shugaban gidan talabijin na Demokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Amina Almuhandis ne sadan da ku, Shu'aib Abdullahi sunana ke cewa mu kwana lafiya daga nan Demokuraɗiyya TV.